Su a ƙarƙashin inuwar a Ikhwan. Yake cewa sunan ƙungiyar sun kira shi da Jama'ar Ikhwanul Muslimin, ƙungiyar Ikhwanul Muslimin, saboda su tabbatar da isan su zuwa ga manufofinsu da suke so su ita da shi, wanda yake ba abu ne sananne ga musulmai ba, shine isa zuwa ga kujerar mulki. Ya faɗi wannan a shafi na 12. Ba Sheikh Rabi ibn Madkhali ba ne kawai yayi magana a sai dai shine yayi ƙaurin suna. Misali, Sheikh Abdul Muhsin Akan yana cewa lalle fikirar Ikhwanul Muslimin shine sababi mafi girma wajen hali na zafin kai da kashe-kashe da tashe-tashen bama-bamai da ake, waɗanda sun saba dukkan wani ginshiki na addinin Musulunci. Haka nan Sheikh Hamad Al-Ansari, muhaddithin garin Madina, ya rasu, malami a jami'ar Musulunci ta Madina, yake cewa duk wanda ya kasance akan wata fikira take saba Ahlus Sunna, to baya daga cikin su. Dan haka ƙungiyar Ikhwanul Muslimin da Tabligh ba sa daga cikin Ahlus Sunna, domin suna akan wata fikira da take saba wa sunna. Haka nan Khalid bin Muhammad al-Masri a cikin wannan littafi nashi dai, Kashful Alaqatul Muriba bain al-Ikhwan Muslimin wa Shi'a, yake cewa lalle Hassan al-Banna ya gina wannan ƙungiyar tashi akan ɗariƙar sufaye ta Hasan.